Ya dai tabbata dai za a kashe Umar da Jaɓe da kuma Wawo waɗanda suka taimaka wa Umar ɗin gurin hallaka wato ƙanwar mahaifinsa wato Fatima tare da 'ya'yanta har mutum shida, bayan da suka yi musu mummunar kisa suka jefa biyu a cikin rijiya, wanda kuma daga bisani asirinsu ya tonu. Sai dai kuma babban abin bakin ciki da kuma abin takaici shine irin yadda a halin da ake cikin yanzu dubbannin al'umma suke ganin cewa ba jami'an tsaro ba ne ya kamata a ce a yanke hukunci ta shari'a, kamata a ba wa matasa shi ko kuma a samu 'yan ƙwaya su ma a ba su su aikata masu ɗanyen aika-aika kamar yadda suka aikata wa wa'innan mutane, inda wasu ke ganin cewa ko a yanzu aka ce an ƙyale Umar ya tafi an bar shi ya je ci gaba da rayuwarsa, dole yana cikin masifa da tashin hankali saboda irin wannan munanan kisan da ya aiwatar. Sannan kuma haka zalika dai, ashe ba wannan ce kisa ta farko a cikin danginsa da ya fara yi ba. A watanni 2 da suka wuce, Umar ya kashe ƙanwar mahaifiyarsa da kishiyarta da kuma 'ya'yanta a cikin gida, sannan suka bankawa gidan wuta a nan unguwar Tudun Yola. Sannan kuma a watanni 5 da suka wuce, ana zargin Umar ɗin ya kashe ƙanwarsa, ya cire mata harce da farjinta da kuma idanunta. Duk da wasu sun fara danganta zargin akan cewa mahaifinsa na da hannu dumu-dumu a ciki, kamar yadda Datti Asalafi ya wallafa, to amma kuma yanzu a binciken da Freedom Radio suka yi an tabbatar da cewa mahaifin yana nan yana raye, inda ma mahaifin Umar ɗin shi ma ya bayyana kan cewa yana goyon bayan a kashe Umar har zuwa lahira. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin yadda aka yi har Allah ya sa aka kamo su Umar ɗin bayan duk da ɓadda kama da suka yi, wanda bayan an yi kisan sai da suka dawo gurin suka zo suka zauna. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, da dai mu so ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kafin dai mu tsunduma da irin matakan da gwamnatin jihar Kano da kuma kotun shari'a duk suka fara maganganu, da kuma irin yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya bayyana, da kuma irin yadda shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano wato Sheikh Aminu Daurawa shi ma ya bayyana kan cewa a shirye yake idan an zartar musu da hukunci, idan gwamna ba zai sa hannu ba, shi a kawo masa takardan zai sa hannu domin ganin an kau da wa'innan ɓata gari su uku daga doron ƙasa. Bari mu je cin taya aka kama su. Bayan da su Umar suka aikata wannan ɗanyen aika-aika, lokacin da aka zo ana ta zaman makoki ana jimami, ashe Umar ɗin ya zo, kuma ya zo ya zauna a cikin mutane. Har wani yake ce masa cewa Umar ya na ganin ka ya kumbura, ya ce wai targaɗe a gurin aikinsu. Ashe ya san ga irin munanan aika-aika da kuma ɗanyen aikin da ya aiwatar. Sannan kuma wasu bayanai da muka samu a daidai lokacin da aka kira ta, ita mata ta kira mijinta, mijinta kafin ya ƙaraso, akwai wani ɗan uwanta da ya fara zuwa wanda shi ma ya san al'amarin ya faru. Da ya fara zuwa, maimakon ya yi ihu mutane su kawo ɗauki, sai ya ƙoƙarin sanar da waɗanda suke cikin gidan su fita su gudu, saboda mijinta na nan yana tafi a hanya. Sannan kuma daga bisani, bayan a daidai lokacin da aka fitar da gawakan an kai su asibiti, an tabbatar da cewa sun mutu. Su waɗanda aka jefa ruwan ba shi ƙaramin yaron cikinsa ya riga da ya kumbura bayan da aka ciro shi daga rijiya, amma a ƙara kaiwa likitoci suka tabbatar da cewa sun mutu. Aka dawo da su aka gudanar da jana'izansu. A daidai lokacin da aka je ana jana'iza wajajen sallan magariba, sai ya dawo ya shiga cikin gidan, ya je ya buɗe ɗakin. Dama a lokacin da aka aika aikan an zo an samu ɗakunan an sa kwaɗo an kulle, to amma an rasa suwa so kulle, kowa baya son ya buɗe saboda ana tunanin ko mahukunta ne ko hukuma ne suka kulle ɗakin, tunda su ma hukuma su zo su tarar da ɗakin a rufe, shi yasa ba wanda ya magana. Ashe ɗan uwan nata ne ya rufe kofan. Bayan an tafi jana'iza sai ya dawo, sai ya shigo ciki ya buɗe ɗakin ya shiga ciki yana waya. Shine fa wasu daga cikin yan unguwa makwabta suka ga ai ba su yarda da shi ba, shi ma abin zargi ne, suka yi ram da shi. Bayan da suka yi ram da shi, sai ba su gaya mutane ba saboda gudun kar a zo a kashe shi kuma ya zama na bai da laifi. Aka miƙa jami'an tsaro inda suka yi bincike suka tabbatar ashe shi ne Umar yana da hannu dumu-dumu a ciki. Bayan da bincike bincike ma aka samu wayoyinta guda biyu a hannunsa, sannan aka samu wasu riguna guda huɗu da jini, sannan kuma ya fallasa sauran abokanan harƙallarsa wato Wawo da kuma Taɓe ɗan shekara 40. Sannan kuma babban abin tashin hankalin mutane suna tambaya akan cewa menene dalilin da yasa ya kashe ta. To ba ma kisan nata ba, ita tana matsayin kanwar mahaifinsa ne. A kwanakin baya mun kawo muku rahoton an shiga gida an kashe wata mata da kishiyarta, an sassara ta da 'ya'yanta guda biyu a cikin gida, sannan kuma aka banka gidan wuta. Ashe Umar ɗin ne. Ita kuma wancan matar kanwar mahaifiyarsa ce, wato kanwar uwarsa ce.
Ya kashe a Tudun Yola, ya sassara ita da kishiyarta, aka sassare su. Idan ya je wannan aika-aikan, ba wai iya wanda ya zo suke kashewa ba, har da mutane suke haɗawa suke kashewa. Ya zo kashe 'yar uwan ƙanwar mahaifiyarsa, ya haɗa da abokiyar zamanta da 'ya'yanta. Bayan ya kashe, suka barbaɗa fetur suka sa wa gidan wuta a Tudun Yola. Sannan kuma kafin na Tudun Yolan, watanni 5 da suka gabata, ƙanwar Umar, ƙanwarsa an kashe ta, an cire mata idanu, an cire mata harshe, hatta farjinta ma an taɓa. Irin yadda wasu suka fara zargin cewa anya lamarin nan ba lamarin asiri a ciki, me yasa Umar ɗin danginsa yake kashewa? Anya ba lamarin tsafi a ciki? Inda wasu kuma ke ganin cewa kamar akan gado ne. Har yanzu dai mun gaza samun sahihancin zance, duk da Datti Asalafi ya wallafa wani bayani akan cewa Umar da mahaifinsa suna da alaƙa da ƙungiyar asiri, amma ya koma ya je ya goge. Jim kaɗan bayan da Freedom suka tattauna da mahaifin Umar, Datti Asalafi ya wallafa kan cewa mahaifin Umar yana gidan yari. Su kuma Freedom Radio sun tattauna da mahaifin Umar, yana yawo a gari. Sannan mahaifin Umar ya tabbatar da cewa shi ma ya amince a zantar da hukuncin daidai da laifin da Umar ya aikata. Inda wasu na ganin cewa matuƙar idan fa ba kashe Umar ba, wallahi kasa-kasan da zai yi nan gaba Allah ne ya sani. Kuma kazalika yanzu zaka gwara a ci gaba da matse shi, domin akwai sauran mutane da dama da suka kashe. Tunda kun ga yanzu fa iya na dangin su kenan suka bayyana, iya na dangi na cikin gida, ƙanwarsa, ƙanwar mahaifiyarsa da ƙanwar babansa wadda aka kashe, Fatima kenan, wacce aka kashe shekaran jiya ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 zuwa 12. Sun je sun mata wannan aika, sun kashe ta, sun kashe 'ya'yanta mutum shida. Wanda hankalin al'umma da dama ya gagaro matuƙa tashi, irin yadda a yanzu haka al'umma a fusace suke gani suke ba su ma ji daɗi da suka shiga hannun jami'an tsaro ba, da a hannun matasa suka shiga da yanzu an shafe wannan babin, da yanzu ba a wannan maganar. Saboda wasu na ganin cewa ba fa lallai ba ne a yanke musu hukunci, duk da gwamnati suna ta maganganu akan cewa za a yanke hukunci nan take. Idan kuka tana da lokacin Hanifa, lokacin da Abubakar malamin su, lokacin da malamin su ya kashe ta, bayan ya kashe ta kuma ya buƙaci kuɗin fansa, sannan ya sa gawarta Abu ya je binne. Kun ga shi ma haka ta yi lokacin har Aisha Buhari ma da ta yi magana. Gwamna su Ganduje duk sai da suka je, ba irin manyan 'yan siyasa da ba su je ba da suke tabbatar da cewa kawai kashe shi zai. To gashi nan har yanzu an yanke masa hukunci sama da shekaru 4 kenan, har yanzu yana nan yana raye, gwamnati tana ciyar da shi, yana gidan yari. Sannan akwai irin abubuwa waɗanda suke faruwa ake yawan kashe mutane wanda har yanzu an gaza zantar da hukunci a kai. Ko me ake zaman jira oho. Shi yasa matasa suna ganin cewa kwata-kwata gani suke da su wayannan matasa suka shiga hannunsu da za su yanke musu hukunci daidai da abin da ya. Duk da dai ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta bayyana kan cewa ya zama dole a ɗauki matakan da suka dace akan waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Ma'aikatar shari'a ta jihar Kano Dabo ta yi bayani kan kisan rashin imani da ya auku a unguwar Ciranci da ke Ɗorayi a Kano, inda wasu ɓata gari uku suka shiga gidan Fatima Abubakar suka kashe ta tare da yaranta shida baki ɗaya a ranar Asabar 17 ga watan Janairun shekara ta 2000, inda suka mata wannan ɗanyen aika-aika. Wannan bayani na zuwa ne bayan bidiyoyi da kuma yadda al'umma da dama suka tabbatar da wannan mummunar aika-aika, inda kakakin kotunan Kano Baba Jibo Ibrahim ya jaddada cewa ba za a yi wata-wata ba wajen shari'ar waɗanda ake zargi da kisan gillar da suka aikata. Baba Jibo Ibrahim ya bayyana cewa wannan mummunan kisa ya girgiza zukatan jama'a, musamman ma masu sauran burbushin imani a zukatansu. A cewarsa, lamarin ya shafi al'umma baki ɗaya tare da haifar da fargaba da firgici a al'ummar da ke Kano, Arewa da sauran sassan Najeriya. Ya bayyana cewa tabbatar da hukuncin da kotu ta yanke zai taimaka wajen kwantar da hankalin jama'a daga irin matsin zuciya da suke ciki sakamakon wannan ta'addancin da aka aikata. Baba Jibo ya tabbatar da cewa ma'aikatar shari'a za ta tabbatar an bi haƙƙin jinin Fatima Abubakar da dukkanin yaranta, tare da tabbatar da cewa shari'a za ta gudana bisa gaskiya da kuma adalci. Kakakin kotunan ya jaddada cewa duk wata kotu za a kai wannan mummunan kisa za a yi adalci ba tare da ƙasa a gwiwa ba. Ya ce ma'aikatar shari'a za ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da cewa doka ta yi aiki akan duk wanda aka samu da laifi. Ya kuma tuna yadda har yanzu ake ci gaba da shari'a kan kisan wata ƙaramar yarinya a Kano mai suna Hanifa Abubakar, inda ya ce shari'ar na nan tana tafiya duk da ƙalubalen da ake fuskanta. Ya bayyana cewa daga ɓangaren kotu ana ƙoƙarin yin adalci dukkanin shari'o'in da ke gabanta domin ana yanke hukunci bisa tanadin doka ne.
Gwamnatin jihar Kano ita ma dai tuni ta yi magana akan wannan kisan aika-aikan da aka inda ta yi alhini. Gwamna ya bayyana wannan lamari a matsayin mummunan aiki na rashin imani mara dalili kuma babban cin mutunci ga darajar ɗan adam, yana mai jaddada cewa ba za a taɓa amincewa da irin wannan ɗanyen aiki a cikin jihar Kano ba. Ya zama dole doka ta yi aiki akan waɗanda aka same su da laifi gurin kashe Fatima da kuma 'ya'yan nata. To, yanzu dai al'umma sun zuba ido su ga wani irin hukunci, shin da gasken kotun za ta yanke hukuncin kuma tabbatar a aikata shi a aikace kamar yadda ake jin labari ana aikata a wasu ƙasashe, ko kuma a'a su ma dai idan aka yanke musu hukuncin kawai da ƙarshe za su je ne a aje sa gidan yari, gwamnati ta ci gaba da ciyar da su. Yanzu dai matasa har yanzu dai matasa a wuya suke, matasa a fusace suke, inda wasu gani suke ma kamar su ɗura gurin da aka ajiye su, su je su zaƙulo su, su yi farfesun naman su a tarwatsa a watsa wa karnuka su cinye, inda wasu na ganin cewa kwata-kwata ma ci gaba da ajiye su ma a ƙarƙashin kulawan gwamnati bai da wani amfani, balantana a ce za ka yi su gidan yari gwamnati ta ringa ciyar da su.